Adawa ta ƙare kawai dai muna ba wa 'yan Gawuna is coming shawara, wanda yake da sana'a da wanda yake da sana'a to ya gaggawa ya koma gurin sana'arsa. Dan siyasar babbaɗanci ta ƙare a jihar Kano. Domin mu 'yan Kwankwasiya, duk wanda ka gani a Kwankwasiya mutum ne mai abin yi. Ina kira wanda suka shiga gonar Ubangiji. Akwai ɗan Gombe da ya zo nan yake cewa ya rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, Supreme Court Gawuna Garo ne. To Allah ya sa ba mahaifinsa ba ne yake yanke hukuncin. Saboda haka su je su tuba gonar Ubangiji da suka shiga.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau muna cikin farin ciki da nishaɗi da annishuwa da godewa Ubangiji da wannan ni'ima da wannan baiwa da ya tabbatar da gaskiya ta tabbata a gaskiya gaskiya ce. Amma kafin in ce komai, Musa Iliyasu Zum, ka fuskanta? Nasiru Gawuna Zum, Abdullahi Umar Ganduje Zum, wancan S a ruwa kai ma Zum. Saboda haka babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiyar Ubangiji. Domin yau Allah ya tabbatar mana da waɗannan mutanen, ya nuna mana su tsirara. Sun cika baki, sun faɗi duk abin da za su faɗa. Amma da yake Allah shi ke ba da mulki ga duk wanda ya so, duk ƙanƙantarsa, duk lalacewarsa, idan ya ce shi ne, shi ne, shi ne, shi ne zai tabbata a kai.
To amma ana cewa wai duk wannan bugun ƙirji da cika bakin da kuke yi wai al'amari ne na kowa ya ci zomo, an sha wahala kafin ku zo.
Ai dama can ita siyasa harkar wahala ce ai. Ai tunda muka to dama a wahalan muke. Muna rali fa suna da gwamnati. Mu je local government ɗin ƙauye su tare mana hanya, su fasa mana gilasan mota, su ƙone mu, su sa 'yan sanda su kama mu. Amma Allah ya ce mu ne, Allah ya kawo. Suka ce in mun ci ƙwacewa za a yi. Aka zo aka tabbatar mun ci, suka ce ba za a yi rantsuwa ba. Da bakinsa na gwaggo ya ce wai bai san da wa zai handin oba ba. Amma da yake Allah Allah ne, sai Allah ya nufa ya yi handin oba da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma aka rantsar da shi. Ka fuskanta ko? Suka ce in an tafi kotu kwacewa za a yi. Kuma dama a hira ta da ne ta ƙarshe na gaya muku, Allah yana tare da mai haƙuri. Idan Allah ya jarraba ka na ɗaya kai haƙuri, ya jarraba ka na biyu kai haƙuri, to in dai ka tabbatar da Allah ne yake yi kai haƙurin kuma dan Allah kai, to Allah ba zai maka na uku ba. Kuma ga shi yau ta tabbata.
To amma su ma suna ganin kamar akwai wani haƙƙi na shi yasa har suka je.
Ba su da haƙƙi, ba su da haƙƙi in ba ma lalacewar zamani ba. Ni ban taɓa ganin inda aka yi rigima da ɓarawo ƙirƙiri yana cewa wayyo ni ɓarawo ne, ni ɓarawo ne, sai ya anshi haƙƙi a hannun mai haƙƙi sai a jihar Kano. Ba a taɓa yi ba wallahi. Ba a taɓa yi ba. 'Yan fashi da makami su zo suna cewa su ne 'yan fashi da makami sai a jihar Kano. Ka fuskanta?
Wai ana ganin duk da haka tsuguna bata ƙare ba.
Ta me?
Su wancan tsagi, wato adawa ta gwagwarmaya ma ta ishi wannan gwamnati ta fuska.
Wa yake magana wata adawa? Ai adawa ta ƙare a jihar Kano. Adawa ta ƙare kawai dai muna ba wa 'yan Gawuna is coming shawara, wanda yake da sana'a da wanda yake da sana'a to ya gaggawa ya koma gurin sana'arsa. Dan siyasar babbaɗanci ta ƙare a jihar Kano. Domin mu 'yan Kwankwasiya, duk wanda ka gani a Kwankwasiya mutum ne mai abin yi. Kowa yana da mu'amalarsa. Sai za a yi siyasa a bar mu'amala a zo a yi siyasa. Idan an gama mu'amala a koma, in an gama abin da za a koma kasuwa. Saboda haka duk wanda suke a wancan tsarin, wanda suka dogara da wancan tsarin, suke tunanin ai zalunci a ƙato mulkin mu a bawa uwar tuwo, to Allah bai cika musu burinsu ba. Wallahi uwar tuwo ba za ta yi ba. Yawwa, su koma can dai Abuja a ɗauke su ci gaba da sabis ɗin mutane.
To yanzu ma fa wasu na zargin wai akwai magana sulhu za ku narke a cikin su, shi yasa ma wannan nasara ta ku ta bayyana.
Me gaba da sulhu?
Kuma ku zama yan AB.
Cewa ne me gaba da sulhu?
Haɗin kai.
Eh?
Haɗa
To haɗin kai ne tsakaninmu da su. Su masu gidansu amma. Ka fuskanta? Haɗin kai ne, in ma daga abin da ya bi gaba da haɗin kai duk da akwai tsakaninmu da shi. Mu dai burinmu Injiniya Abba Kabir Yusuf Allah ya tabbatar da shi, kuma Allah ya tabbatar da shi, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya sa ya zama mana alkhairi, dama kuma alkhairin muke zato.
Ba ku tunanin Zaɓe na gaba akwai ƙalubale domin ba za su kwanta su ma za su
Ai an gama da babin baba, an gama da babin baba ɗan Audu. An gama da babin su. Wallahi su gwaggo sun tafi. A Kano an gama babin su. An gama. Alaji, ita fa Kwankwasiya tsari ne, ido ya gani, baki ya faɗa, hannu ya nuna, ƙafa ta taka. Zahiri ne, an gama babin su. Wai yau baka ga Kano ba, yanda ka san sallar Idi ake yi. Baka yanda kanan duk inda ka zagaya ba abin da kake gani, mata, tsofaffi, yara nishaɗi suke da annabi. Yau ba yan Adaidaita Sahu ba sa karɓar kuɗin haya. Ba sa karɓar kuɗin haya. Ka fuskanta? Ba a komai. 'Yan Karota ba sa kame, 'yan sanda ba sa kame, ba kowa 'yan sanda kowa yana dibishin ɗinsa. Ba a wani abu da ake akan titi saboda rahama ta zo, ni'ima ta zo, sauƙi ya zo, alkhairi ya zo, Kwankwasiya zama daram daram ƙau.
To amma wasu na zargin wai idan abin da kuka fara na rushe-rushen nan shi za ku ɗora, to ƙalubale za ku ci gaba da fuskantar sa.
Allahu akbar. Maganar Rusau, ita 'yan sarauniya tana nan dama a gidan gwamnati, ajiye ta aka yi. Wani ɗan rintsi ne ya zo ya sa aka ajiye ta. Saboda haka muna roƙon mai girma gwamna, sarauniya in tana buƙatar sabis a yi mata sabis. Duk inda yake da targaɗe, in dai targaɗe ne mai girma gwamna ya je ya gyara. In dai targaɗe ne shine ashir mayan mummunan siyasa. Ka fuskanta? Duk inda aka gina ba kan ka'ida ba mai girma gwamna, billahi lazim bai rushe ba sai mun yi ƙararsa a kotun duniya. In dai bai rushe ba sai mun yi ƙararsa. Ai dama mun faɗa, kuma mu dama dan haka muka ba da gudunmawa, haka muke so a yi, haka muke so ya tabbata. Shine tsarin.
Ba ka ganin wannan kalamai mai kan turo ne?
Na me?
Ka ce ya ci gaba.
Ya ci gaba mana. Ai duk abin da Abba ya daidai ne. Duk abin da waliyin gwamna ya ɗan malamai, ɗan sarakai, babban mutum, shehin malami, yaron Rabi'u Kwankwaso, duk abin da ya tafi abinsa kawai sadida. Mun yadda mun amince.
Da wani sako za ka rufe?
To, saƙona na ƙarshe da zan yi, ina kira wanda suka shiga gonar Ubangiji. Akwai ɗan Gombe da ya zo nan yake cewa ya rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa Supreme Court Gawuna Garo ne. To Allah ya sa ba mahaifinsa ba ne yake yanke hukuncin. Saboda haka su je su tuba gonar Ubangiji da suka shiga. Sun shiga gonar Ubangiji kuma Allah ya karya su. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya.